Ga ayoyi da suke nuna cewa neman taimako a musulunci Allah ya fara. Allah ne ya fara cewa man dallabi yuqridu Allah qardan hasana fa daga nan sauran ayoyin suka biyo baya waɗanda Allah ya dinga kudaitarwa a kawo, in ba a kawo ran lahira akwai matsala. Allah ƙarshe ya ce man yabkal fa inna ma yabkal an nafsihi, wanda ya rowa Allah ya ce to ku sani kansa ya rowa ba ni ba. A to rowa da me ake rowa? Me ne ake rowa da shi? Abin aljihu, kuɗi. Allah ya ce in ba ku bayar ba kanku kuka kawa. Yanzu ga dan tatsine na cewa ku bayar, Allah ya ce ku bayar, dan tatsine ya ce kar a bayar. Abinda za ku bayar din Allah ya ce ku ba da mun tayyibat. Allah yanzu zaka ce ba da abin da yafi komai kyau yanzu a jikinka, me zaka bayar? Kai da kai nake, me zaka bayar? Kai ka san kai miƙo mun waya ba karɓa zan ba, me zan da ita, ina da shi. Allah me yafi komai kyau? Allah ya ce an bi min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard alam wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi akhirihi illa an tughmidu fihi wa alamu anna Allaha ganiyyul hamid. Allah ya ce ku bayar, a ƙarshe sai Allah ya ce muku kar ba je ku bayar ku yi tsammanin wai Allah rasa ya a ku sani Allah gani mawadaci ne kuma godadde, ya wadata da kansa kuma abun godiya ne, ya gode wa kansa da kansa in kai baka gode ba. Duka Allah ya yi magana irin waɗannan. Shi yasa Allah subhanahu wataala a wani gurin a ƙarshe kenan, ayar ƙarshe da zan kawo, sai Allah ya magana kan abin da ya shafi ka ɗauko dukiya ka ciyar da ita. Allah subhanahu wataala sai ce la in shakartu, sai ce me? Nan fa abin da ake nufi fa, idan kun ba da dukiyar dan Allah la azidannakum. Dan da aka ce la in shakartum, in kun gode, nan ashkuru a nan yana da bambanci da alhamd. Kasan can da aka ce alhamdulillah da baki ake yin hamd a cikin farkon suratul Fatiha ko alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan dangin yabo da godiya wanda ake yi da baki sun tabbata gawa Allah wanda ake da baki. Amma la in shakartum ɗin nan, idan kun gode, wannan da dukiya ake yi daga bai alaji. In kun tara dukiya kun cire, shine godiyar a nan, shine ashkuru. To Allah ya ce in kun yaka la azidannakum, zan kara muku. Wurare da dama ba za ka ayoyi ga sunan la tu'ad wanda Allah ya dinga kawo su akan ai ɗauko dukiyar ai aiki da ita. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wannan namu, wannan maganar mu ce bata shafi ɗan kala kato inda sine watsi ne. Annabi za a tafi jihadi, za a tafi yaki, ya kira sahabbai ya ce a kawo taimako, a kawo. In ka ce ƙarya ne, annabi bai taɓa cewa ka taimako ba. Waɗannan ayoyin da na dawo ka ƙaryata. Suka ce a kawo. Sai na Abubakar ya shiga ya kawo abin da ya kawo. Umar ya je ya kawo abin da ya kawo. Da Umar ya ga abin da Abubakar ya kawo, shi ma ya je ya karo. Sai na Umar da ya ga dai sai na Abubakar yana so ya wuce shi, sai na Umar ya je ya raba dukiyarsa biyu gaba ɗaya ka rabi. Dukkan abin da ya mallaka ya raba biyu, ka rabi kurum ya rabi aji. Sai na Abubakar da ya ga sai na Umar yana son ya gasa da shi, kaga inda ake gasa ba irin waccan gasar ba. Da ya tashi sai na Abubakar sai ya kwaso komai ya zo ya aji. Annabi da ya ga kai dukiyar nan da suke kawo ta yi yawa. Umar, wannan dukiyar duka kowa sai ya ce ya Rasulullahi raba ta ne. Yana jira tambaya Abubakar ya gaya ne. Sai na Abubakar aka tambaye shi aka ce kai fa? Ya ce ya Rasulullahi duka na kwaso ba abin da ya rage. Ya ce me ka bar musu? Ya ce na bar musu Allah da kai. Na bar musu Allah da manzansa. Kai me kai? Ba kabbara za ka yi ba, me kai? Dukiyarka me kai da ita? Ci kawai kai da matarka kawai ku dinga cin kaji. Me kai wa addini? Allah sai Allah ya tambaye ka da ka samu me kai wa addini. A lokacin da kamar yadda na faɗa, waɗanda ba musulmai ba suke kashe kuɗi na tashin hankali kan addinin su, da kaga church church ɗinsu ba ka san kai kawai sai dai kurin wallahi wallahi wani abun ma ya gani sai ka ji kunya. Haka ne ko ba haka ba? Fasto na hawa jirgin sama, malamin kai na nan da rigarsa da faci. Babban malamin garin ku wanda ran Juma'a shine za shi za wallahi tallahi limaman kawai aje a gani har yanzu wallahi ba su shigo gari ba. Ba ina nufin wai ba su shigo gari sun gina gidaje ba, wallahi har yanzu suna halin da muka sani. Ku zo Abuja, ku zo Port Harcourt, ku zo duk kun tar, amma waɗanda suka raɗa muku sunan nan suna nan rigunan su a yage ba saboda ba ku da mutunci, saboda ba mu da kirki. Motar kirki ba su hawa, kai abinci su ma fi ƙarfin abincin gidansu ba. Har a birni akwai wallahi malamin da billahi allazi la ilaha illa huwa abincin da zai ci wallahi tallahi kullun sai ya fita da ƙyar ke samuwa. Sai na Abubakar lokacin da aka nada shi kabila wannan khalifanci, ya fito zai tafi kasuwa. Sai na Umar ya tsaya ya tunani ya ce kai, ya ce wallahi ba za ta yiwu ba. Ya ce ina za ka? Ya ce kasuwa. Ya ce ina? To waye shugaban? Waye alƙalin?
Waye in mun rikito rigima za mu zo mu samu ya warware? Kana kalifan Annabi kuma baka nan kana kasuwa. A zo a ce ina kalifan Annabi, an zo an tada, za a tada sallah, ina liman? Kai ne Annabi ya kalifantar mana a bisa wasu dalilai da muka gani. Baka nan kana kasuwa, me amfanin mu? Sai na Umar ya ce ƙarya ne. A zo cikin abin da talakawa ake karɓa a ake tarawa, zo a yi maka albashi, baka ƙara zuwa kasuwa da biyu. Allah wannan bai ba. Allah wal kasan yau ɗin nan fa kafin na zo karatun nan fa ni ne na dinga hawa na gyara lasfikan nan. A ba wannan ba rashin kuɗi ba ne ba. Eh, gurin ni ne saka yi. An gane ai. To irin wannan kaga ashe sahabbai su suka wannan, waɗannan wanda ba mu ba su suka gane yadda ma musulunci yake. Saboda haka shine zaka ga dan wallahi tallahi akwai wanda na sani ba wanda na sani wancan ɓangaren yana nan cikin dutse inda suke ibada bai wuce masallacin nan ba. Na rantse da Allah, wanda yake hawa GLK yake hawa, motar da yake hawa ta kai naira miliyan 8 9. Ni ban ci a sai mun mota ba, haka ne, amma riƙe masallacin yadda ya kamata mana. Amma riƙe masallacin a samu irin mutum a sati mutum biyu uku suna zuwa suna tambaya irin suna cewa me matsalar, me masallaci yake so. To ai haƙuri dama ai ya na ciki ne, wanda bai zo ba kawai bari. To saboda haka duka irin waɗannan abubuwan. To kun ga yanzu ga ayoyin da muka kawo cewa me a gurgure tun da kurun lokaci ya riga ya yi mu tashi. Ga ayoyi da suke nuna cewa neman taimako a musulunci Allah ya fara. Allah ne ya fara cewa man dallabi yuqridu Allah qardan hasana fa yubda. Daga nan sauran ayoyin suka biyo baya waɗanda Allah ya dinga kudaitarwa a kawo, in ba a kawo wurin lahira akwai matsala. Allah ƙarshe ya ce man yabkal fa inna ma yabkal an nafsihi, wanda ya rowa Allah ya ce to ku sani kansa ya rowa ba ni ba. A to rowa da me ake rowa, me ne ake rowa da shi? Abin aljihu, kuɗi. Allah ya ce in ba ku bayar ba kanku kuka yanzu ga dan tatsine na cewa ku bayar, Allah ya ce ku bayar, dan tatsine ya ce kar a bayar. Abu na kusan ƙarshe, maganar waɗancan wa'azin da waɗannan mutane suke fita. Sura ta 28 cikin Alƙur'ani wadda take ɗauke da ayoyi 20 a sura kai ta 20, sura ta 28 wadda take ɗauke da, ko in ce sura ta 71 mai ɗauke da ayoyi 28, sura ta 71 mai ɗauke da ayoyi guda 28, suratul Nuhu. Ita kada yanka karanta ya isa ta a nuna maka cewa me ake nufi, shin wa'azi ya halatta ko bai halatta ba. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, kai tsaye Allah ya ce kul inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an yatiyahum azabun alim. Qala ya qaumi inni lakum rasulun mubin an ibudullaha wattaquhu wa yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirkum ila ajalin musamma inna ajalallahi idza jaa la yu'akhiru law kuntum ta'lamuna. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan. Allah da ma shaka ba hasko shi da tocilan a hannunsa. Inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, Annabi Nuhu ya faɗa cikin Alqur'ani da ƴan Qur'ani zalla suke ƙaryar cewa suna bi. Inni da'awtu dala dan wannan me yake da suna wannan dan tasina. Allah kun taba ganin shi yana haska tocilan yana wa'azi da tsakar dare a kauye? To ga Annabi Nuhu ya ce inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, na musu wa'azi tsakar dare da rana. Wallam yazidhum du'a'i illa firara wa inni kullama da'aw wastaghshaw thiyabahum wa asustikbara thumma inni da'awtuhum jahara. Thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Kokin su ya Allah na ce yanzu waɗannan mutane da kafin su zo bautar duk wanda yake bautar wani ba Allah maguzanci yake. Karni na 15 aka suka zo tura mulkin mallaka. Church din farko da aka fara gina a Benin, aka fara gina ta a karni na 16 Benin.
Ba Benin Republic ba, Benin ta Najeriya, can Oba na Benin a garin su Edo State, yawa Niger Delta kenan ko. A can aka fara gina church a ƙarni na 16, turawan mulkin mallaka suka fara gina ta. An gane ai. Sannan a ƙarni na 18 zuwa ƙarni na 19 suka zo suka kawo, suka gangaro Lokoja da wannan garin Lokoja da wannan Ilori. Su ne waɗannan turawan mulkin mallakan na wanda suke yawo da wannan addinin. An gane ai. A daidai wannan lokacin kuma suka yi ƙoƙari wajen ƙarshen ƙarni na 19 shine suka kutso suka kawo Kiristanci garin Kano da Katsina. Bayan Ilori da Lokoja kuma a wancan ƙarshen ƙarni na 19, zamanin turawan mulkin mallaka ne duka, in ka haɗa shekaru har yanzu ba kai shekara 400 ba. Suka zo suka kawo musulunci, suka kawo addinin su kai, suka kutso suka zo Kano da Katsina. An gane ai. Lokacin fa da aka yi wannan, lokacin fa da suka kawo wannan abun fa, kar kai tsammanin cewa ko babu wai addinin musulunci ba. Addinin musulunci akwai shi a irin su Kano a arewa. Ka san tun yaushe? Tun san da Annabi yayi hijira daga Makka ya koma Madina. Shekara dubu da nawa, wannan shekara 2000 yake magana. Akwai addinin musulunci a arewacin Najeriya. Ɗaiɗai waɗanda suka addinin musulunci a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka ya koma Madina, ai kaga musulunci ya fara ƙarfi. Larabawa suna ta zuwa daga guri-guri suna shiga a lokacin, kuma 'yan kasuwa ne. To wani 'yan kasuwa da suke zagayawa ƙasa ƙasa suke shigowa har gefe gefen arewacin Najeriya irin wannan guraren. Daga nan ne irin su tafkin Chad da waye, irin su Borno da waye, daga nan ne suka shigo da musulunci ba arewacin Najeriya. Tun sama da shekara 1000 da wajen ɗari nawa, wajen 600 ko 700 ake magana. Musulunci yana Najeriya. Ɗaiɗaikun talakawa da suke zuwa kasuwa sun karɓi musulunci hannun waɗannan 'yan.